Yin saki saboda aikin mace. Idan tana fita aiki, mijin baya son aikin, ko kuma ta dalilin aikin nata ta je ta tafko wata tsiyar, to sai a sallame ta ta dalilin aikin. Maimakon a batta kar a sake ta, a hana ta yin aikin, to sai a sake ta. Abin da nake nufi a nan, zai iya yiwa Allah sauƙe, saboda aikin mace ya sa ba ta yi masa abin karyawa da wuri, saboda aikin mace ya sa ba ta kula da tarbiyyar 'ya'yanta, ba ta dawowa gida da wuri, saboda aikin mace wataƙila ya sa ba ta iya yin karatu na addini da ya ce ta yi. Kin ga na wasu sababbai ne me ya jawo take aikata wannan abin aikin. To Bahaushe idan ya zo sai ya ce ya sake ta, maimakon ya dakatar da ita daga aikin don ya tarbiyyantar da ita ta zo ta rinƙa yin wannan abin da yake so don ta yi. To tun da daman sakin ne a hannunmu, da gaggawa kai sai mutum ya ɗauki takarda da biro ya rubuta, ya buga mashin ɗinsa ko mota sai tafiyarsa, ba abin da ya dame shi. Ko kuma a wajen aikin an ba shi labari tana keɓancewa da maza, ko kuma wani yana mata lit, yana rage mata hanya. To kin ga nan ba kai tsaye kamata ya sake ta ba. In ya yi faɗa ya ce a daina, ba a daina ba, sai a dakatar da aikin. Ki ce ki zauna gida maza, na haramta aikin, ba za a je ba. Ai gwanda ya haramta mata aikin da ya haramta mata zaman gidan aurenta. To amma tun da saki ba komai ba ne a wajen Bahaushe, to kora ne kawai, yanzu zai sallame ki. Akan yi saki saboda auro wata baƙuwa. In na ce baƙuwa, kamar wadda ba yaran su ne da ita uwar gida ba. Ta uwar gida Bahaushe ya ce aka aure mata Bafulatana, to sai ƙabilancin yare kuma ya zo ya gindaya. Wataƙila mijin shi ma Bahaushe ne, sai su haɗa kai da uwar gida Bahaushiya, mai gida ma Bahaushe, sai ƙabilanci shiga, sai ya zamanto sababin korar ita amaryar. Ko kuma an ɗauko wata mai al'adu na daban, ita ba Bafulatana ba ne, ba Bahaushiya ba ne, tana da wasu al'adu na daban da za ta rinƙa yi a gidan, ko da ku al'adar bai saba shari'a ba, sai ku ga an sallame ta, an kore ta, an raba ta da aurenta. Ko dai ita wanda aka auro ɗin a kore ta, ko kuma ta kori wasu, ko ta kori uwar gidan. Dama haka abin yake, ko dai amarya ta kori uwar gida, ko kuma idan uwar gida tana da ƙarfi ta kori amarya. Akan yi saki saboda matsalar kuɗin cefane kawai. Yanzu ina mun lissafa muku abubuwan da ba su kai sun kawo ba ne ba, wanda a ƙasar Hausa muke yin saki saboda su. Akan kuɗin cefane an samu matsalar lissafi, wataƙila ya bata na sati 3 ne ko ya bata na wata ɗaya, ya manta ashe na sati 3 ya bata, kuma su zo su ta rikici, ta ce wallahi na sati 3 ka bani, shi kuma ya ce wallahi na wata ya bayar. To ta dalilin wannan insha Allah ta'ala sai ki ga an yi saki, abin da bai kai ya kawo ba. Ko kuma kuɗi ya ci rance, ya ci bashin matarsa kuma bai ta isa ta tambaya ba, ya ci bashin matarsa kuma bata isa ta tambaya ba. Idan ta tambaya sai ya hauta da faɗa, aikin banza, ba a tunanin halin da muke ciki, ni ba kya tausayi na, ni sau nawa nake ɗaukan kuɗi na baki, na taɓa tambayan ki ne? Shikenan da kawai kin zo kin bani bashin dubu kaza, shine zaki zo ki ta takura mun kullum ki ce sai na baki, to ga kuɗin ki kuma ki tafi gidanku. Ya biya kuɗin kuma kama gaban ki tafi gidanku. Shi yasa wasu ma suke cewa ba kar ma ki bari ma bashi ya shiga tsakaninki da mijinki, kar ki bari bashi ya shiga tsakaninki da mijinki, ko dai ki hakura ki bashi fi sabilillah, ko kuma ki ce babu, ki san hikimomin da dabarun da zaki yi. Dan wani a haƙiƙanin gaskiya zai baka bashin, idan ya baka bashin zai karɓi bashin, idan ya karɓi bashin kuma biyan bashin tashin hankali ne, da faɗa za a biya bashin.
Musamman idan mace mai ɗan sana'a ne, ko tana albashi ko tana aikin sana'a, tana ɗan samun kuɗi, mazaje galiban suna sa ido akan abin da matansu suke da shi, sai su rinƙa karɓa kuma ba sa biya. Akan yi saki akan almubazzaranci da abinci a gida. Ɗabi'ar mu ne ma wasu Fulani, akan mutum ya gama ta su sa mai almubazzaranci, kawai sai rubuta takarda ya ce kama gaban ki ki tafi gidanku, ni ba zan iya zama da almubazzara ba. Mai kunya ƙoƙarin ya gyara ta ko ya rage mata yawan abin da yake bata na kayan abincin, ya ga ko za ta gyara. A'a, wai babban solution shine kawai sallame ta. Akan yi saki saboda mace ta yi sakaci akan aikin da ya kamata ta yi a gida, wanda Allah ya wajabta mata akan harkar kula da tarbiyyar yara ko kula da gida, sakaci akan sharar ɗaki, sakaci akan gyaran kicin ɗinta, sakaci akan kula da ɗakin mai gida ko abincin mai gida akan kari, ko sakaci akan kula da mahaifiyar mai gida ko uban mai gida ana tare ana zaune gida guda. Waɗannan abubuwan matsaloli ne da suke faruwa yau da gobe. Bahaushe ba Fulatani yana iya rubuta takarda ya sake matarsa, in an tambaye shi ce ai ba ta kula da ayyukanta ne yadda ya kamata, amma babu magana a yi mata nasiha a ce ta gyara ko kuma a yi haƙuri a biyo hanyoyin da za ta gyara ɗin. Ina gaya muku waɗannan maganganu ne don duk wadda ta san tana da matsala cikin irin waɗannan ta yi ƙoƙari ta gyara, dan bai gagara ba mai gidan ke sallame ki akan wannan abu. An yi fa ba ɗaya ba ba biyu ba, ba wai tarihi ba ne wanda ya wuce, yanzu ma a haka ɗin ake yi. Abin da bai kai ya kawo ba sai a sallama mace. To kenan wannan yana nuna mana yana da kyau ki kula da aikin da aka ɗora miki. Yanzu direban gida da aka ba shi motar gida ya rinka tuka iyali ya kai su unguwa ko ya kai su makaranta, bai kamata kullum idan an zo sai a samu bai zo ba, ko ya ajiye motar ya tafi harkarsa, a ta neman sa a rasa. Kin ga wannan yayi wasa da aikinsa. Yar aiki da kika ɗauke ta kina biyan ta kuɗi a wata, tana miki wanke-wanke, tana miki shara, tana wanke miki kayan yaranki, kullum sai ta makara kuma ga yawan fashi. Kin ga wannan zai iya sa ki sallame ta saboda tana sakaci da aikinta. Almajirin gidanki da yake miki aike yana yi miki cefane, sai ya zama ba zai zo yi miki cefanen abincin rana ba sai ƙarfe 12:30 ko ƙarfe 1. Kin ga ba za ki iya tafiya da shi ba dan ya kassara ki. Ƙarfe 12:30, ƙarfe 1 kamar an gama abincin rana, to a lokacin ma zai zo miki cefane. To kin ga za ki iya sallama saboda wannan. To daga cikin maza su ma akwai wanda in matarsu bata kula da aikin da aka ɗora mata ta yi ba, wanda shari'a ta wajabta mata ta yi ba, kula da gida da sauran al'amura, yanzu yanzu ne sai rubuta takarda ya sallame ki. To ya kamata karki sakaci da aikin gidanki, share ɗakin ki, ki riga mai gida tashi, karki zo ki kwanta a gado kamar ayaba kina lafke, sai mai gida ya tashi ya riga ki, ya je ya yi wanka ya zauna a falo yana jiran ɗumame ko yana jiran abin karya, ke kuma kina nan kin lafke a gado, sai ya je ya ce tashi ki zo ki ɗora mu. Kar ki yadda mai gidanki ya riga ki tashi, kada ki yadda, sai dai in mai fitan asuba mai kai mai fitan asuba ma ki riga shi, dan ki haɗa masa ruwan zafi, ki shirya masa ɗan shayin da zai sha, ki ɗan yi masa abinci idan mai buƙatar abinci ne. Amma kullum sai ya tashi ya gama shiryawa, shi zai zuba wa kansa ruwan wanka, shi zai ɗauko makilin da buroshin sa, shi ne zai ɗauko tawul, shi zai buɗe durowar sai nemi kayan da zai sa, shi zai nemo turare, shi zai ɗauko kum, shi zai ɗauko takalmi, shi zai zo ya naɗe kayansa da ya shiri, shi zai kaza, shi ke kina kwance a gado saboda ke ce ruwa sarkin kwanciya. Wannan ba daidai ba ne, zai rage miki daraja, zai rage miki kima. Kuma shi namiji gaskiya baya iya haƙura da irin wannan. Yanzu yanzu sai ki ga mutum ya kumbura, yanzu yanzu sai kama faɗa ce aikin banza ne ake min ma ni a gidan, ni kawai dai na zo na ajiye wata ƙatuwa ne kawai ba ta min komai. Shikenan sai wannan abun ya zo ya jawo muku faɗa, ai ni dai ba ƙatuwa ba ne, ai ni ba baiwar ka bace, a ke ba baiwa ta ba, to tafi gidanku na sallame ki. Shikenan sai a turo wani yayanki ko wani ƙaninki a zo, to a yi haƙuri, 'ya'yan zamani ne suna da rashin haƙuri, da Allah ka yi haƙuri kaga saboda kaza. Shikenan Saki ya zama wasa, saki ya zama wasa. Ku kula da al'amuran da ke gabanku, tunda kun ga mazajen riƙon auren sun masa riƙon sakainar kashi, to ku kuma ku riƙe gidanku. Ki yi ƙoƙari ki yi abin da mijinki ma ba zai sake ki ba gaskiya. Ki iya ƙoƙarinki. Duk abin da zai jawo mai gidanki ya sake ki karki. Idan mai yawan fushi ne da yawan faɗa, to kina nesa nesa, kaffa kaffa. Duk abin da zai ɓata masa rai kina addu'a, Allah Allah kada ka sa na rinka yin abin da zai ɓata mai gida na rai. Ki haƙuri, shine a sama ke ce a ƙasa. Haka Allah ya shimfiɗa. Kullum hannunki shine yake ƙasa, kina cewa ba ni, shi kuma hannunsa shine mai baki, hannunsa yana sama, shine mai kawowa, shine mai bayarwa, shine mai kaza. Kuma an wajabta miki masa da'a. So dole ne mata sai kun yi haƙuri, kun kai zukatanku nesa. Kuma lokacin da kuke wa mijinku biyayya, kar ku ɗauka shi gangan jikinsa kuke wa. Ya ku iyaye na mata, lokacin da kuke yi wa mazajen ku biyayya, kada ku ɗauka shi shaksiyarsa shi kuke yi wa biyayya, a'a, Allah kuke wa biyayya. Yayin da kika tashi kika ɗora masa ruwa da wuri wanka, Allah kika bi, don Allah ne ce ki. Yayin da kika wanke masa kaya, kika naɗe masa kaya, kika masa shimfiɗa, ya zo kwanta ya ɓata shimfiɗar, sannan kuma kika daɗa tashi kika gyara masa, ki ɗauka cewa annabi kika yi wa ɗa'a. Wanda ya bi annabi kuma zai samu lada. Haka mu muke maza shagwaba a wajen mu fiye da yadda ke tsammani. Aka ce namiji ko jaririn yaro bai kai shi shagwaba ba. Muna nan muna zagin 'ya'yanmu ƙanana, mun ce su suna da shagwaba, muna ta sukansu, suna da shagwaba, suna da kaza. Alhali mu maza shagwabar da muke da ita akan matanmu wallahi ya fi na 'ya'yan. Kawai dai yake rabu da ɗan adam, in Allah ya bashi sarauta ya bashi mulki, sai abin da ya ga dama yi. Amma wallahi akwai abin da ake yi wa, akwai abin da ake wa namiji, mijin aure, yaran ma ba sa samu a yi musu wannan. Yaro mai shagwaban baya samu. Ka kawo maka abinci kana zaune, nan da nan ba za ka tashi ba, sai ka ce miƙo min wancan cokalin. Za fa ka iya miƙewa ka ɗauko, amma wallahi ba za ka ɗauko ba. Kuma in ba a ɗauko maka ba, za ka yi ta faɗa ka ce ba a bin umarninka. Haka za ta tashi ta ɗauko. Sai ka bari ta zauna dirshan, wataƙila ma ta fara cin abinci. Ab da Allah na manta, ɗauko min biro na aljihu na yana can cikin ɗaki. Ta tashi ta je ta ɗauko. Sai ta zauna ta miƙe gaba, sai ka ci, yi wannan abincin ina yajin daddawa na da ake samu, tashi ki je ki ɗauko. Sai ta tashi ta je ta ɗauko. Sai ta dawo ta zauna ta miƙe ƙafa, sai ka ce mata, to ya za a ci abinci babu ruwan wanke hannu, ki je ki kawo. Sai ta ce yi haƙuri bari in je in ɗauko. Me kun a haɗa mata aikin a lokaci guda, ki yi kaza, ki yi kaza, ki yi kaza, wallahi ba za a yi mata ba sai an bari ta zauna. Sai ta zauna sai ce, ab na fa manta wayata a gadona, je ki ɗauko mun. Sai ta yi kaza haka dai wallahi. Kin ga wannan ai shagwaba ce ai. Shagwaba, shagwaba. Mutum ya ci abinci, a wurin da ya ci abincin a nan zai wanke hannunsa. Wani ma wallahi sai an wanke masa. Yana gaba dudu ga ta nan ta zo da gudu, sai ya miƙa hannun wanke. To mai gida yau kuma ni zan wanke maka, ki wanke na ce. Haka za ki sa ki wanke, ki ɗauko tishu ki wanke, ki goge, duka haka ake. Ka je ka tsaye da shi bana, ka tsaye da shi.
Aka ce wai idan ka san halin mutum sai ka sha maganin zama da shi. Idan ka san halin mutum sai ka sha maganin zama da shi. Mace mai dabara mai sani ya kamata ita ce take karanta mijinta sama da yadda take karanta littafin soyayya ta gane shi. Namijin yanzu sai an masa karatu na basira, ki gane shi, ki gane inda yake da rauni, ki gane inda yake da ƙarfi, ki gane abubuwan da in kin masa za ki rinka samun matsayi a wajensa, ki gane kuma abubuwan da ba su kai sun kawo ba in kina yi za ki samu matsala a wajensa. Allah ya kawo mu wannan lokaci da kullum malamai suna ta faɗa, suna yin bayani. Ba mu ɗauki shari'ar Allah ko dokar Ubangiji ko amanar da aka ba mu ta auratayya ɗin wani abu ba. Tafiya ta dalilin tafiya takan sa Bahaushe ya sake matarsa ko Bafulatani. Misali, aure yakan mutu saboda wannan dalilin. Zai yi tafiya bai tafi da ita ba, sai ta gaya mai bakar magana. Wannan dalilin tafiyar sai zama sababin mutuwar aurenta. Dole ne sai na tafi da ke? To ki tafi gidanku ma gaba ɗaya. Ya iya ce mata, ke yanzu a gidanku babanki ya taɓa kai ki gari kaza ma, har da zaki ce zan tafiya sai na ɗauke ki? Irin dai masu irin wani murɗaɗɗen ra'ayi wanda ba lalle ba ne ka iya fahimtar su da wuri. Sannan kuma wani lokacin son duniya da morewarta, miƙe ƙafa da mata suke a gida da son jin daɗi yakan sababa musu aurensu ya mutu. Lokacin da miji ya fahimci cewa ke 'yar duniya ce, 'yar ta more ce, ba ki da bambanci da ɗan ƙwallo, in ya samu bal ya dake ta, ya danna ta inda zai danna ta, ke ma idan kin samu kuɗi ki daki kansu, idan an kawo kayan abinci ki bugi kansu, idan ya kawo kayan masarufi ki ta sarrafa su yadda kika ga dama. Sai ya fahimci mace ce ke wacce ba ki da tattali, kullum morewa ne da shaƙatawa da alfahari shine a gabanki. Wannan ma yana iya sa mutum ya sake matarsa ba tare da ya lura da wani ka'ida ta shari'a ba. Kallace-kallace kan sa bahaushe ya sallama matarsa. Kallace-kallace, ita ba ta da aiki, kullum sai kallo. In ta tashi, tunda Allah ya hore akwai akwatin kallon, akwai janareto da za a dan zuba masa man 300, 200, sai a tarihi ne za ta yi tana da talabishin a gabanta tana kallon satellite. Duk tashoshin duniyar nan da ake yi kallace-kallace da na rawa da na waƙe-waƙe da na Z Aflam da na India da na waye, duk ta san su. Aikin kenan rayuwarta, idan ta kamar mujiya, tsuru sai kallo, amma ba za ki ga idanta yana kallon Ƙur'ani ba. So wani ya ga haka ba za ta yi masa ba, yanzu yanzu ya rattaba miki takarda ya ce a je gida a yi kallon talabishin lafiya, ni dai ba a gidana ba. Ta kassara kanta, ta kassara 'ya'yanta, ba ta bari 'ya'yanta su yi karatu. Kullum 'ya'yanta suna gaban talabishin kullum. Ba za ta tura su yi homework ba, ba za ta tura 'ya'yanta masallaci ba, ba za ta tura su wajen karatu ba. Tican su ko mai musu koyarwa ya zo, ba za ta tura su ba. Yaranta suna kallo, duk sun iya danna kayan danne-dannen nan. A wannan sai mutum ki ga ya sallami matarsa. Wani wurin fa da nake bayani akwai laifin matar, akwai laifin miji, amma ni ina so na muku bayani dukkan waɗannan abubuwan ba su kai har take mutum ya rubuta takarda ya sallami matarsa ba. Akwai hanyoyi da zai iya bi ya gyara wannan abun a daina yi a gidansa ba tare da an yi sallama ba. Bayan wannan, wato ƙoƙarin koyi da Turawa, akwai matar da sai ta ce a gidanta ita rayuwa za ta yi irin ta Turawa. Shi kuma mijin bai gane ba, shi kuma ba Bature ba ne, baƙar fata ce, baƙi ne wuluk, kuma ya tashi a Afirka. Ke kuma yar duniya ce, kin yi ɗan kalle-kalle da leƙe-leƙe, watakila kin yi boko, kin yi ƙarfi. Take sai ki murɗa masa wai gidan wai za ki yi rayuwa ne irin rayuwa ta Turawa a gidan. Kina Najeriya, ƙasar da ba wuta, kina Najeriya, ƙasar da ba magani a asibiti, Kina Najeriya ƙasar da babu cikakken security, kina Najeriya ƙasar da babu yalwatattun abubuwa, ki ce wai za ki ɗauko rayuwar Turawa ita za ki. To da haka ka gwanda ki muku biza ku koma ma Amerikan da zama gaba ɗaya, ki yankan muku takardar zaman ƙasar Turawa, ku je a ta holewa a can. Ita wata matar gaba ɗaya wato ba Allah a gabanta, duniya ce kurin a gabanta. Kuma yadda ta je ta gano a wani wuri ana yi, sai ta ce a gidanta ma haka za ta yi. To mai gida idan ya ga ba zai iya ɗaukan wannan ba, to shi kenan sai ya sallame ta. Duk wanda ya sayi mota ya ga motar nan tana yawan shan fetur, ga fetur ya yi tsada, sai a bai shawara cewa ne gaskiya ka rabu da motar nan, ka je ka canjo wata wadda ba ta shan mai da yawa. To haka mutane suke ɗaukan matansu. Idan mutum ya ga matarsa tana jiya da yawa, tana zuƙarsa da yawa, tana ɗora masa nauye-nauye da yawa, sai ki ga aboki ya bai shawara, ka je ka ga ƙauyen ka na 'yan mata suna nan, in ka ɗauko ba ƙauye ka gyara ta, ta ta maka ladabi da biyayya, ga yawan gaisuwa, abinci a kan kari, a raka ka in ka za ka fita, in ka dawo kafin ka zo ana tsaye a ƙofar gida ana jiran ka, ba matsala. Ta gaishe ka, iyayenta su gaishe ka, kakanta ma ya zo ya gaishe ka, wane ne ɗanta ma yana ganin darajar ka, sai a bai shawara, ke yar birnin sai ya haƙura da ke, sai ya je ya nemo wata yar ƙauye mai sauƙin sha'ani ya lallaba kayansa. Damar rayuwar ta a lallaba ci. Ki kula da gidanki, ki sa ido a gidanki. Duk wanda ya bar yana ta mamaye masa gida, to da baƙo ya shigo zai gane cewa shi ƙazami ne. Duk wacce ta bar gidanta bata kula da gidanta ba, bata kula da ɗakinta ba, to da mijinki ya zo zai rena ki, zai ɗauka baki ma san me kike yi ba, iyayenki ba su miki tarbiyyar aure ba. Duk wacce ta bar gidanta da datti da shara, falanta ƙazanta, ban ɗakinta ba zai shigo ba, kicin ɗinta gashi gashi nan, wannan zai rage mata kima da daraja. Wataƙila wannan ya sa babban dalili ne da zai sa mai gidanta ya je ya yi mata kishiya mai tsafta, tunda ita ba ta da tsafta ba za a koya mata tsafta. Wani abun da kanku kuke siya da kuɗinku kuke ainihin wato biya a kawo muku kuma abin da zai hana ku bacci. Rashin lura da dokokin Allah a kanmu dukanmu, mu maza da ku mata, mantawa da ƙa'ida, mantawa da abin da Allah ya shimfiɗa a kanmu, yakan sa mu zo mu cutar da junanmu. Mutum ya zo ya gaggawa ya sassake matarsa, ya sake sake ɗaya an dawo da ita, ya yi mata saki saki biyu an dawo da ita, ya kasa yin haƙuri, ya manta cewa igiyar ta biyu ne saura igiya ɗaya, ya je ba abin da bai kai ya kawo ba ya danna mata na uku, sai ya zo ya sake ta, ta tafi kuma baƙin cikin duniyar nan ya ishe shi. Kuma Allah ya jarrabe shi sai ya ji babu matar da yake so irin wannan. Bari in gaya muku, ku tambayi matan da aka sake su suka dawo gida, za su gaya muku ciwon saki. Saki yana da ciwo wallahi. Ku tambayi mazajen da suka yi gaggawa suka sake matansu, kuma dawowar matan ya gagara, musamman masu saki uku. Labarin ba shi da daɗi. Za ka ji meye gaba ɗaya ba abin da yake maka daɗi a duniya. Kuma duk macen da ka duba kawai sai ka ga ina ma da wancan ne uwar gidanka, ga 'ya'ya ƙanana ta tafi ta bar maka, ga hidindimin rayuwa, ita ce take haƙuri da babunka, ita ce take haƙuri da mummunan halinka, ka kasa haƙuri ka sallame ta. Ita can tana cikin kuka, kai ma kana kuka. Kuma Allah ya ce ba za a ƙara sabon aure ba hatta tanki hazaujan gaira, sai har in ta auri wani mijin daban. Kana ji kana kallo, matarka halak malak, uwar gidanka duka tara 'ya'ya, ko matarka ta biyu ko ta uku, ka yi kuskure ka mata saki uku, kuma kuna son junanku, soyayyar ta dawo ɗanya sama da soyayyar da aka yi saurayi da budurwa. Shine abin da ke faruwa. In gaya miki, karki yadda ki bari mai gidanki ya miki saki uku, wallahi za ki shiga tasko da damuwa. Bayan wannan, kai a namiji kana ganin wannan Gashi kana son ta, kana ƙaunarta, sai ka rinka tuno kyawawan halinta, sai ka ce kash, na rasa mata. Sai ka tuno haƙurinta, sai ka ce kash, na biya zuciyata. Sai ka tuno gama abincinta da wuri, sai ka ce kash, na yi asara mace mai mun girki da wuri. Alhali babban dalilin da yasa ka sake ta rikici ne tsakaninka da iyayenta. Da ka yi haƙuri ka riƙe ta kun yi zaman ku, matsalar iyaye ka ajiye ta a gefe, zamantakewan ku na aure kuma ka ajiye shi a gefe. Kana nan kana gani wallahi wani zai zo ya nemi wannan matar, haka ɗin ba ta so, ta je ta yi aure, ta je ta kwanta da wani namiji ba kai ba. Babu ciwon da ya wuce wannan. Ita ma tana ji tana gani ga mijin da ta san shi tun da auren saurayi da budurwa, ta tashi ta ɗauki kanta ta je wani gida, mijin nan ba sansa take yi ba, ta je ta auri wancan mutum, wataƙila ya mata, wataƙila bai mata ba, ya je zauna da ita, ta je ta yi alaƙar aure da shi ba tare da tana so ba. Akwai matan da wallahi sai dai ta sa mayafi ta rufe idonta, ba za ta iya ganin wannan abun ba saboda ciwon abun. Tana kuma tuna tsohon mai gidanta. Yaya za a yi? Daga an yi wata ɗaya wata biyu sai a ringa kalen faɗa, kale na faɗa. Ya za ta fara zaginsa don ya rubuta takarda ya sake ta, kuma ana nan watakila da ya sake ta shi kuma wancan sai ya dawo, sai ki ji waya, ashe kin fito, wallahi Allah ya fito da ni, alhamdulillah. Shi ke sa kama kulle kulle, sai ki ji ana cewa to ai al'amari irin wannan daman aure, ai mutum matarsa kabarinsa, tunda kuka ga bata zauna ba, ba gidanta bane. Sai a yi ƙoƙari, sai a yi haƙuri kuma a maida shi kenan, sai ya dawo sai ya maida ke. In kuma ciki ya shiga, shi kenan kin shiga matsala. Kin haifi 'ya'ya bakwai a can, na takwas ɗin na wani ne. Mai gida kuma ya ce ina nan ina sane da ciki na, sai an haife mishi tsaf. Da 'ya'yanki farare ne masu ɗan haske da fasali, yanzu kin je kin ɗauko wani duna kin jefa shi a tsakiya, ki zo ki daɗa jona na tara kuma, sai ki ga ɗan gashi kin ɗauko shi kin taho da shi, amma shi ma an jefa masa ƙasƙanci saboda an kawo shi gidan da ba gidan ubansa ba. Sai a ce ai duk wannan 'ya'yan wane ne, amma ban da wane. Me ya faru? Wallahi lokacin mai zuciya aka abin nan ya mun sake uku, to auren da na je na ƙara shine na samo wannan. Kai, ai saki ba shi da daɗi. Kai, kina zaune da mijinki, kin san halinsa da daɗi ko ba daɗi, kika kuskure ya je sallame ki, kika dawo gida, tashin hankali, mutum na farko da zai fara zuwa neman ki bazawari, kina ganin sa sai ki ga ranki ya ɓaci, sai ki ce yanzu wannan ne zai zo ya neme ni zai aure ni? To ya zaki tun da kin baro original ɗin? Dole ki ɗauki photocopy yanzu ai, ko ba ka bane ba? Yanzu wannan shi zai neme ni? Sai ya tafi, ki ce ke bai miki ba. Wani ya sake dawowa, sai ki ga gwanda na farkon ma da ya zo. Kina nan kina zaune kina jiran mai dan maiko ya zo, mai dan dama dama, sai wani mai aure sake ya zo. Ya ji cewa kin dan zauna a gidan wani mai kuɗi mai dan dama dama da dan maiko maiko, bari ya zo, mai aure saki ne. Bakin ciki da kuttu da tasku ya danne kike rasa inda zaki, ke kuma baki isa ki koma gidan tsohon mijinki ba, hatta tankiha zawjan ghayrahu, sai kin yi sabon aure. Amma wannan karatun kar ku karɓe shi a bakina, ku tambayi matan da suka yi zaman aure aka yi musu saki uku suka sake dawa, su za ku su ba ku labari. Ni zaƙin bakin ne kawai, amma haƙiƙanin yadda ciwon yake ku tambayi matan, ku tambayi mijin. A ƙasar nan mun samu mutumin da tsautsayi ya sa ya je sake matarsa saki uku, ita ma suka zo suka rabu, wallahi gagaran aure suka yi. Shi ya gagara ƙara auren, kin ga shi namiji ne yana da damar da zai ƙaro aure ko, wallahi ya gagara. Duk matar da ya je sai ga bata masa ba, an kawo masa 'yan matan, an kawo masa zawarawa da sakin wawa da mai ɗa ɗaya da mai ɗa biyu da mai 'ya'ya uku da wanda take da guda biyar, biyu sun mutu saura uku, da wanda ta auri mai kuɗi, da wanda ta auri basaraki, da wanda ta auri ɗan kasuwa, da matar ɗan siyasa, da matar manomi, da matar malamin makaranta, da matar zama dagas, kullum yana gida baya komai, ba wanda ba kawo masa ba, duk ya ji baya so. Shi kawai abin da ya dame shi, wance ce ta dame shi, wance ku ta tafi, Wance kam ta yi gaba, ba yanda zai yi sai dai ya haƙuri. Wala haka aka ta zaman auren ya gagara, ita ma ta gagara ta je ta aure wani. Duk wanda zai zo mata sai ta ga bai kai baban wani ba, ita baban wani take so. Haka rayuwar take, idan ba ya haƙuri ba za a shiga damuwa. Ya ku iyayena mata, ku zauna lafiya da mazajen ku, ku yi haƙuri. Wannan bawan Allah haka ya zo ta dabaru, bini bini ba ya mata saki uku, sai ya bugo waya: "Hello, ina gajiya, kwana biyu na ga bai ki neme ni ba. Wallahi ni ma duk na damu da kai, wallahi ina ta tunanin ka. To ya za a yi ne? To ko za ki zo mu dan gaisa?" Wace gaisuwa bayan saki uku? Wallahi munafurci, sai ta gaya wa iyayenta za ta je unguwa, ashe tsohon mijin ne ya kira ta da motarsa: "Mu haɗu a daidai kwanar kaza, ina zuwa da mota, da na tsaya ban yi miki magana ba, ki buɗe kawai ki shiga." Sai zo kwashe ta tafi da ita. Haka aka kama su, sai ya ɗauke ta a mota ya tafi da ita, su je su tafi wani wuri, su je su sheƙe ayarsu, su je su yi ɓarnarsu, ya dawo da ita. Tun ba a ganewa sai da aka fahimta ce ana fa ganin wance fa tsohon mijinta yana zuwa yana ɗaukanta, kuma alhali akwai saki uku a tsakaninsu. Ashe zuwa yake yana barna da ita. Ta yadda ta sallama da ta je ta yi wani aure, gwanda ta ta zina da wannan tsohon mijin. Duk a ƙasan nan ba abin da ba a yi ba. To bari in gaya muku, wani ma ya bari ta yi auren, amma wallahi bai ƙyale ta ba. Ta fai wani auren, yana can yana mata waya yana binta: "To yaushe za ki fito?" "Eh, a ina hanya, ka yi haƙuri, ai mutumin ne ya gane mu." Ma'ana ta yi auren kisan wuta, auren kisan wuta, auren kisan wuta, ba auren Allah ta yi ba. Ta auri wannan mutumin ne saboda kawai ta, tunda Allah ya ce sai an sake sabon aure sai a yi haka. Wata ta yi, ta zo ta yi auren, ya sake ta sake uku, sai ta je ta samu wani mutum wawa, irin wawaye mutanen na gidadawa, ta lallaba ta je ta bashi sadaki, ta ce a duniya ba wanda take so sai shi. To ba gidajen mutum ne shi kuma, irin mutanen nan ne ke gansu shashashashasha haka, ashe tana da manufa. Ta zuga shi, ta nuna masa tana so, tana ƙauna, tana wane ne, ya ruɗe. In gaya miki, aka zo aka ɗaura aure. Ana zuwa ana ɗaura aure, tana tarewa gidansa, ta ɗaga hannu ta kwankwaɗe shi da mari. Eh, ta ce ba ni takarda ta ban abu kazanka. Yau wancan har da mari an mare ka ɗin ban abu kazanka. Ka mata fa lamarin ku fa sai dai addu'a. Haka ta yi. To shi ya ga bai kashe kuɗi ba, dama ita ta masa hidimar, shi kenan kawai ya ce shi kenan, yi tafiyarki. Ta fito tana tafi, buƙatar ta biya. Ba Allah ya ce sai an yi aure ba? To an yi. Wasu ƙwayoyi suke sha, ba sa bari su ɗau ciki. Ƙwaya hana ɗaukan ciki suke sha. Tana yin auren nan na kisan wuta, ƙwaya hana ɗaukan ciki take sha. Duk mun gano ku, duk muna da labarin ku. Ku je ku yi kaɗan ko da yawa, akwai kiyama. To maganin kar a yi, kar a fara. Ki tsare aurenki, ki tsare mutuncinki, kar ma ki bari saki uku ma ya gindaya. Amma wallahi ni ne nan nake gaya miki, ko ina raye ko ina mace, duk wadda mai gidanta ya sake ta, ta bari ya mata saki uku, wallahi akwai da na sani a tsakaninta da ita da shi. Haka Allah ya kaddara. Wata soyayya ce take zuwa ta shiga tsakanin ma'auratan wadda ba a taɓa tsammanin irin ta ba. Yau tafiya ma fa mata kaza ta in ta yi tafiya ta daɗe ba ta nan fa, sai ka ji kamar yaya. Ko in mijinki ya tafiya ya daɗe baya nan, sai ki ji kamar yaya, kamar ba ku taɓa yin aure da shi ba. To ballantana an zo an yanke igiyar auren, an gutsure ta. Mutum baya gane yana cikin ni'ima sai lokacin da ya rabu da ita. Yanzu ku da kuke cikin inuwan nan ba ku san amfanin inuwa ba sai kun fita rana. Yanzu waɗanda suke zaune a rana a can sun fi ku sanin amfanin inuwa. To haka mace take, tana cikin ni'ima da rufin asiri a gidan aurenta, wallahi al'azimu bata sani ba sai ranar da aka danna mata takarda na saki. To lokacin za ta fara raɓe-raɓe na banza, sai biye biyan malamai. Allah shiga mata malam, ya gajiya, lafiya kala, ya haƙuri da Allah malam, ga sunan tsohon mijin nawa, a ɗan mana aiki ko Allah zai dawo mana da shi. A shirme da me ya kai ki kika je kika yi abin da ya barar da auren naki? Allah gyara halin mu. Ina fatan kuna fahimta da jahilci.
Babban sababi ne da yake kawo mutuwar aure, jahilci na ɓangarori guda biyu. Yayin da mijin ya zama jahili, ita ma matar ta zama jahila, to ki saurari komai. Idan matar tana da ɗan ilimi, mijin jahili ne, to da ɗan dama dama za ki ga tana ɗan ɗora shi. Amma akan samu malam mijin yana da ilimi amma matar jahila ne, to tana da wahalar sha'ani. Duk matar da bata yi ilimi ba, ta yi karatu ba, bata samu tarbiyya ta ilimi a gida ba, tana da wahalar zaman aure. Kamar kifi ne, idan ka ɗauko shi daga cikin ruwa ka riƙe shi a hannu, bai gama mutuwa ba sai ta fafar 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 fafar, baya yadda ka riƙe shi. To haka mace take in ba ta da ilimi. Yasa muke ce muku ku ƙara wa kanku kwalliya da ado da ilimi. Shafa jambaki, gazal, sa wani menene, ɗaura ɗan kunne, yin kitso da wani lalle da wani gyara jiki da wani sa kaya na fitina, wallahi wannan ba shine zai ƙara miki tsada da matsayi ba. Ilimi, ilimi, karatu. Akwai matar da zaki ganta, wallahi Allah bai mata halitta na a zo a gani ba, ba mata ne da wai za a ganta a daɗa kallanta ba, kawai dai mutum ne, amma Allah ya girmama ta da karatu. Ta dalilin wannan karatun za ta samu matsayin da sarauniyar kyau ba ta samu ba. Tarbiyya, kame kai, daraja. Amma kame kan ya gagara, baya yiwuwa. Ta kai ga yanzu lalacewa ta kai ga 'yan mata da yawa a wasu wurare, wallahi ba a ɗaura aure sai an zo da takardar gwajin HIV. Ina gaya muku da idona na gani, a garin nan ana yi, a garin nan ana yi, a masallacin juma'a in za a ɗaura aure sai an zo da takardar ki da aka je aka gwada ki cewa baki da ciwon ƙanjamau, shi ma sai an zo da tasa. Yau me ya zafi? Babu rami, me magana rami rami a hanya ba rami, me magana a ce a kula da rami? Ashe akwai rami kenan. Yanzu abin ba ma maganar zinan ba fa, ana tunanin ana zinan kuma ana tunanin ma akwai masu ciwon kanjamau din. Yan mata, idan ba a kawo wannan takardar ba, to fa auren ba zai ɗoru ba. To me mutane suke nema ne? Ga shi nan abubuwan da ake muna gani, yara 'yan mata sun mai da kansu ba komai ba. Ki ga yarinya budurwa a bayan ɗan acaɓa tana ƙoƙarin rungumar shi, ba kunya ba tsoron Allah. Wato su ji nauyi cewa su ita mace ce ma ta hau gadon bayan namiji ajanabinta, wallahi ba sa yi. Wani abu yana da ciwo matuƙa. Larura ba hauka ba ne a yi. Yadda namiji zai hau gadon bayan ɗan uwansa a mashin, haka ga zaki ga yarinya wallahi al'azimu ta hau, har matsawa ma take jikinsa, ta ɗan sa wani abu a tsakaninsu ma ba za ta yi ba. An mai da abin ya zama al'ada, ya zama halal. Haka mutane suka ɗauke shi ya zama halal. Ki haɗa jikinki da jikin wani, ba ki damu ba. Haka mata aure ba. Ga zinace zinace, zinace zinace, ana kawo kukan zina ta yi yawa ga 'yan mata. Wallahi ina tausayin kaina, ina tausayin iyayena mata waɗanda kuke da yara 'yan mata a gabanku. Wallahi ina tausaya muku. Kin ga saka hijabinta, wallahi kar ya ruɗe ki. Liƙa niƙabinta da take tana rufe fuska, kada ya ruɗe ki, kar ki sake mata. Na sha gaya muku, yarki budurwa tana nan ga ki gata, kar ki yadda ta fita wani wuri baki sani ba, kar ki yadda ta rinka alaka da wasu baki sani ba. Wayarta tana hannunki, kwana ɗaya biyu kina dubawa, ya halatta ki ga da wa take mu'amala, wani irin text message ake mata. Yan mata nawa ake lalatawa kafin su yi aure? Saboda lalacewa, yarinya ƙwaya ɗaya sai ta je maza samari mutum biyar suna barna da ita a lokaci guda. Wallahi al'azimu har layi ake, layi layi. Wani abun an gaya maka ba za ka yadda ba, hankalinka bai zai ɗauka ba, amma wallahi ana yi. Wannan al'ummar da ake ciki ba abin da ba sa yi. Layi, yarinya budurwa karama ba ta taba shiga gidan miji ba, ta je samari su ɗauke ta a kai ta ɗakin saurayi, sai layi, wannan ya gama ya fito ya shiga, wannan ya gama ya fito ya shiga, wannan ya gama, ita kuma tana nan ita kadai wallahi. Yar musulmai kuma ma da ɗan hijabin ta ma ta rataye shi.
Ta gama ɓarnarta, ta sa hijabinta ta fita. Tsautsayi ya kai wannan mutum wani ya je ya aure ta ya kai gidansa, ya ɗauki guba ya zuba a gidansa. To duk wanda bai tsare darajar kansa ba, yanzu namiji zai wasa da hankalinka. Kuma su gama ɓarnar su je majalisa, su je efsin su suna ba da labarin ki. Da kin zo wucewa an san ki, wance ce ne, hawa da Allah wance sau nawa muna ganin ta a ɗakin wane, wance ce fa, an jima kaɗan wane zai je ɗauko ta a mashin. Akwai wanda ake ba wa ɗan acaɓa kuɗi a buga mata waya, tunda yanzu Allah ya ba da wadatar waya. Wannan abar, wannan wayar, wannan wayar, wannan wayar, wallahi sai ta kai wasu jahannama. Wallahi sai dai Allah ya kiyaye. A kira ta birnin ina wuri kaza ki zo, wani zai ɗauko ki, ɗan acaɓa zai zo ya ɗauko ta ya kai ta wurin da za a barnar da ita. Ba ki da kimar da ma shi wanda zai abin ya zo ɗauke ki da kanshi. Kin wulakantar da kanki, kin tozartar da kanki. Akwai waɗanda suka ɗauka saboda rayuwar makaranta rayuwa ce ta morewa, a barka ka san ka shakata, wata an yi magana yau menene yanayi ne na lokacinka, a zo a hana ka lokacinka, lokacinki kin cuci 'ya'yanki, lokacinki kin cuci jikokinki, kin bar mummunan tarihi. Ko shekara 100,000 nawa zaki a nan baki mutu ba, idan kin wuce za wanda ya barna da ke zai ce waɗannan 'ya'yan wance ne, jikokin wance ce, kuma uwarsu ba mutumiyar kirki ba ne. Ai na gaya muku akwai yaron da wata ran ya tsageranci wani mutum a unguwarsu. Yaro ne matashi irin marasa kunya ɗin nan, sai ya je ya yi wa wani mutum rasar kunya, ya masa magana, ya gaya mai bakar magana. Sai mutumin nan sai ya ce, ya ajiyar zuci, ya ce duniya kenan. Ya ce wannan kan ba ɗan gidan wance ba ne? Sai aka ce shi ne. Ce ta ku kira mun shi. Aka kira shi, ya ce ka je ka samu uwarka ka ce mata ta san wane, ni wane, ka ce mata mamanka ka ce ta san wane, ka ce mata ta tuna shekaru kaza lokacin muna samartaka yaya muka yi da ita, ka je in ta baka ansa ka zo ka gaya mu. Yaron nan yadda ka san wuka aka cika masa a ciki, shi ya isa ya je gaban uwar ta sai faɗa, saboda mai shi wannan mutumin ya gama da uwarsa. To yanzu wa ya jawo wannan yaron bakin ciki? Uwarsa. Abinda ku mata ba kwa ganewa kenan. Ku yi haƙuri, ku ɗauki wa'azi, ku ɗauki faɗakarwa, ku tsare mutuncin ku. Zina ba ta da rana, ba ta da daɗi. Mai gida ya kama matarsa tana zina da wani, matar aure, ba wai an ba shi labari ba, red handed ya kama ta, dubunta ya cika, asiri ya tono. Kuma tsiyar zina idan ka faro ta baka iya bari. Idan kika bari kina yarinya kika fara, to bayan an shigar da ke gidan mijinki, an miki guda, an yi buɗan kai, an kai ki an ce Allah ba da zaman lafiya, an yi menene, wallahi ji zaki mijin da kika aura din bai ishe ki ba, ya miki kaɗan. Dole kina buƙatar wani a waje. Zunubi kan zunubi, yaudara, ha'inci, cin mutunci, zamba cikin aminci. Shine aƙibar namiji. Namiji za ki sake wa miki haka, ki zama abin hira a dandali da ke. Allah ya daraja ki, ya mutunta ki, ba za ki yi haƙuri ki riƙe zamaninki, ki riƙe lokacinki ba, ki jawo kanki zagi, ki jawo iyayenki zagi. Iyayena mata, mu yi ƙoƙari mu yi abin da ba zai kashe mana aure ba, hatta la yaqa talaq. Malamai suka ce ga abubuwan da za su hana ko za su rage yawan yawan mace-macen auren. Na farko, haƙuri. Ba zan daina cewa ku yi haƙuri ba har mu gama karatun Ramadan ɗin nan, kullum sai na ce ku yi haƙuri, dan ni na san cewa mata ana zaluntar su kamar yadda na san kuma wasu matan suna zaluntar maza. Duk wanda ya ce maka kai haƙuri, to ya san an shiga haƙƙinka ne, kuma haƙuri abu ne mai ɗaci, kuma rayuwar ba ta yiwa sai da haƙuri. A yanzu ma ba ki da auren kina yin haƙuri, ballantana idan kika yi aure. Wa ya gaya miki shiga gidan miji shikenan an kori matsala? Da biyar Allah sa 100 yake miki waya, yawan wayarsa kada ya sa ki sallama ki miƙa wuya. Ki karanta shi sosai, kamar batirin waya ne in an siye shi aka ce ba a so a fara amfani da shi sai an gasa shi ya gasu sosai, ya yi awa kaza a cikin wuta. Gashi ya nuna ya cika full charge, amma a ta dankara masa wuta. Wannan shine zai sa batirin ya yi ƙarfi ya yi kyau. Saurayin da ya zo neman ki bini bini ba gaggawa, wallahi na ga mai hankali ne, wallahi ni yana yawan kira na kullum sai ya kira ni ma ni in ban same ni ba har kuka yake, ba kuka ba Allah sa su ma yake ya dawo. Ki nutsu ki gama karanta shi, wani ba za ki gane illarsa ba sai kun shekara circir, shekara tana cika cif sai ki ga ya fara bayyana miki wasu ɗabi'u, sai ki ce to alhamdulillah Allah ya ganar da ni ban fada gidanka ba. Lakum dinukum waliya din, kowa ya kama gabansa. Wani kuma makiri ne, ki karanta shi ki karanta shi, wallahi ba za ki fahimci illarsa ba sai ranar da kika yi aure kika shiga ɗakinsa, ya tabbatar kin zama nama, kin zama wai naman miya. In an kawo shi hannun mata aka ce abin tausayi, naman miya a hannun mata a gudun tsira shi. To haka namiji yake in mace ta shigo ɗakinsa, wani sai ta nan za ki karanci illarsa. To ya za mu magance wannan matsalar? Yawan addu'a, yin haƙuri, kuma rashin damuwa da me ya zo da shi. Amma yau ina gaya muku wannan, na maimaita muku, babban abin da ya fi damun ku akan harkar auratayya, kuɗin miji, matsayin miji, maikon miji, saurayi mai hali yana da kaza, to wannan shine mai mata. Duk wanda tsautsayi ya sa shi ya shiga neman aure da wanda ya fi shi ƙarfi a ƙasar nan, to daman kar ma ka saurara ba, wayan kama ba za ta ɗauka ba. Giririn giririn giririn, in Allah ya sa ta ɗauka, wai me kake damuna da yawan kira? Sai ka ci kira na me? Ni ba na son yawan waya. Da Allah ki haƙuri, wallahi ni tunanin ki nake bari in kira ki in gaishe. To ni ba na son yawan tunanin. Amma in wancan wanda ake son ne, kiransa ake a yi masa text a ce ya kira, ko kuma a kira shi a sa kati a kira. Akwai saurayin da shi za a sa kati a kira shi, yana wulaƙanta ki, yana yarda ki, kina dan Allah kai haƙuri, dole ne ta sa ba zan iya haƙura ban kira ka ba. Mayya ga hadiri ga lokaci, na san kuma kuna da tsoron hadiri ko?
Ga wata tambaya mai shi ko ita kadai.
A'a, eh yau ka ai saboda na taɓa muku inda kuke so za ku ce a'a. Abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda ne na kuskure ko tuntuɓar harshe Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Za a iya amsa tambayar a gurguje ko kuwa sallame ku ku tafiya ku?
Wannan sai malam ya kamata mu yi.
A to a ga na yi kuskure ban ɗauki karatun nan ba wallahi ba shi.
Gaba ɗaya? Subhanallah. Malam ni na ba da shawara a amsa wannan tambayar sauran gobe da gobe kawai. Kar a zo ana maganganu. Ta jiya nan ne.
Amma hadirin nan fa kamar ba mai ruwa ba ne.
Shi ne
Eh, ta ƙarasa da gudu.
Kawai
To assalamu alaikum, bari mu yi a gurguje ko? Ga abin da wata baiwa Allah ta rubuto takarda. Malam assalamu alaikum. Dala mala ina so a yi mana nasiha musamman ma wasu matan da aka yi musu baiko. Idan an musu baiko sai su rinka amfani da wannan damar su ci gaba da soyayya da wasu samarin daban. Kai har ma tana iya kaiwa su ba wa saurayi kansu, ma'ana a yi lalata da su domin a ganin su sun riga da sun kama dahir. Kin ji daidai abin da nake faɗa kenan. An riga an yi mata baiko sai ta zo ta ci gaba da soyayya da wasu samarin daban. Bai halatta ba, kuma wannan yaudara ne, kuma wannan cin amana ne, rashin mutunci ne. An ba da ke an yi baiko ana jiran a yi aure kuma kina alaƙa da wani saurayi. Na biyu, ba ma alaƙa da saurayin kaɗai ba, ta kai ga kukan je ku sallama kanku ku yi Jiya ɗin nan akwai wani matashin da ya kira ni waya a garin nan, ya ce wallahi ya san 'yan matan da gobe za a ɗaura aurenta, amma wallahi ya ganta a ɗakin saurayi, wani saurayi yana zina da ita. Ana yi a jiya ɗin nan, ban san za a rubuta wannan tambayar ba. Jiya wani ya kira ni ke cewa a yi wa mata nasiha, ya san yarinya ba ɗaya ba ba biyu ba, ana gobe za a yi aurenta, amma wasu samarin sun ɗauke ta sun je suna barna da ita saboda tana daga daren ai an riga an sa mata lokacin aurenta, kuma saurayin da zai gane ba. Kin ga yanzu za ta je ta shiga mai da wani ciki ba nasa ba. Idan Allah ya kai mu gobe za mu ƙara yin bayani. Abinda muka faɗa ne daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya fi mana. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واهم حوزة الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.